Assalamu alaikum, za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Amina Tarmamuris. Ba farko ga wasu daga cikin muhimman kanun labaran. Gwamnatin tarayya ta sanar da cewa za ta fara maida kashin dabbobi zuwa takin zamani domin amfanin 'yan ƙasar. Dokar da Babban Bankin Najeriya CBN ya gindaya game da ba da sabbin kuɗi akan kanta ta fara aiki a yau Litinin. Rundunar 'yan sandan jihar Edo ta tabbatar da kama mutum ɗaya daga cikin maharan da ake zargi da sace fasinjojin jirgin ƙasa a jihar. Mayakan Boko Haram sun kashe mayaƙan ISWAP 35 bayan wani ƙazamin faɗa da ya ɓarke a tsakaninsu a yankin tafkin Chadi. Kanin labaran kenan ku saurara, sai ku biyo domin kallon cikakkun labaran da ma wasu labaran da muke tafe da su. A yau muna Litinin 16 ga watan Jumada Akhir shekara ta 1444 bayan hijirar halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 9 ga watan Janairu shekara ta 2023 miladiya. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa ta shirya tsaf domin mayar da wasu ababen da aka fitar daga jikin dabbobi da aka yanka a mayanka kamar su kashinsu da sauransu zuwa takin zamani. Rajistaran Cibiyar Kula da Muhallin Kiwon Lafiya ta ƙasa EHCN, Dr. Yakubu Baba ne bayyana hakan a wata hira da ya yi da kamfanin dillancin labarai na ƙasa a babban birnin tarayya da ke Abuja. Dr. Yakubu ya ci gaba da cewa cibiyar za ta fito da dabarun yadda za a rinƙa yin amfani da wasu ababen da aka fitar daga jikin dabbobi da aka yanka a mayankar domin sarrafa su zuwa takin zamani. Ya ce ana shirin yin hakan ne domin a ƙasar a samar da wa da manoman ƙasar nan takin zamani. A cibiyar Dr. Yakubu, cibiyar ta ce za ta tabbatar da an yi amfani da ababen da ake fitarwa daga jikin dabbobin da aka yanka domin ganin ba a zubar da su ba, inda za a mayar da su zuwa takin zamani domin amfanin manoma da ke a ƙasar nan. Ɗaya daga cikin masu magana da yawun kwamitin yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP, Dino Melaye, ya ce tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya je birnin London na ƙasar Birtaniya ne domin ganawa da kwamitin Birtaniya. Akwai rahotannin da ke cewa Atiku yana London don jinya, amma Melaye ya bayyana rahotannin a matsayin ƙanzon kurege. Ya ce ku yi watsi da ƙaryar maƙaryata da suka gaza ta tuba, Atiku yana cikin ƙoshin lafiya 100%. Ya ƙara da cewa gwamnatin Birtaniya ce ta gayyace shi ɗan takarar ƙasar Atiku Abubakar kamar yadda suka gayyaci Bola Tinubu da Peter Obi a baya. Dino Melaye ya wallafa wannan sanarwar ne a shafinsa na Twitter a ranar Lahadi. A nan kuma za mu ji cewa dokar takaita cire sabbin kuɗi ta na'urar ATM da babban bankin CBN ya gindaya ta fara aiki a faɗin Najeriya a yau Litinin. Bayan ƙorafe-ƙorafe da kiraye-kiraye da mutane da ƙungiyoyi suka gudanar, CBN ya ce a yanzu ɗaiɗaikun mutane za su iya cire tsabar kuɗi har naira 500,000, yayin da kamfanoni kuma za su iya cire naira miliyan 5 duk mako. Idan mutum na son cire kuɗin da ya fi wannan adadin da aka fitar, to za a caje shi kashi 5% ga ɗaiɗaikun mutane. Za kuma a caji kashi 10% ga kamfanoni na yawan kuɗin da za a iya cirewa. Babban bankin ya kuma umarci bankuna da su daina sanya tsoffin takardun kuɗi da aka sauya wa fasali a na'urori na ATM. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na mujallar Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu domin kallon shirye-shiryenmu da muke kawo muku. Facebook Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, ko kuma a Twitter @matashiya. Ko kuma kira mu kai tsaye ko turo da saƙo don bayyana mana ra'ayoyin ko kuma bayyana mana abubuwan da suke faruwa a yankunan ku a kan lambar mu kamar haka: 08096399266. To bara mu karɓi wannan saƙon tallan.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
Ta fara sayar da fom na samun ƙwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi wato still picture da hotuna masu motsi wato bidiyo.
A farashi mai rahusa wato ₦2,500.
Ku mallaki naku
domin ƙwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo. A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Makarantar Ubayy bin Ka'ab da Tafizul Qur'an wa Dirasatul Islamiyya da ke unguwar Yakasai B sun gudanar da taron saukar Alƙur'ani mai girma na mahaddata huɗu karo na farko a tarihin makarantar. Wakiliyarmu Khadija Ahmad Tahir na da ci gaban rahoton.
Shugaban makarantar Ubayy bin Ka'ab Littafizul Qur'an wa Dirasatul Islamiyya Yakasai B, Malam Muhammad Aminu Sabi'u ya ja hankalin iyayen yara wajen ganin sun ƙara ƙaimi domin kulawa da karatun 'ya'yansu. Malam Muhammad ya yi kiran ne a wajen bikin haddar karatun Alkur'ani mai girma karo na farko a makarantar.
Malamai suna kuka da ɓangaren kula da iyaye suke bayarwa a gida. Sau da yawa iyaye sai su ce ai yaran ma wai suna turo su makaranta don samu hutu, ma'ana malamai sun ɗauke musu wannan ɗawainiya da yaran da suke ba sa ba su gudunmawa na wajen karatunsu a gida. Akwai wata uwa wacce za ku ga mun ba ta certificate a wajen wannan sauka, Hajiya Bahijja Wada, ta kasance mai matuƙar bibiya da kuma ganin yaya karatun yaranta yake ci gaba ko kuma akasin haka.
A yayin taron, ɗalibai mata uku, namiji ɗaya ne suka samu zarafin haddace Alkur'ani mai girma. Daga cikin ɗaliban da suka samu ni'imar sun nuna farin cikinsu a yayin taron.
Ita ce zan ce suratul Shu'ara'i, saboda sura ce mai ɗan kamanceceniya kuma ayoyinta kaɗan ne. Ya ji da ita ce gaskiya da sura da ta bani wahala gaba ɗaya a cikin Alƙur'ani mai girma.
Na kai kusan kimanin shekara 5 haka ina abu da ina godiya da Allah da ya zaɓo ni daga cikin wannan. Gaskiya ba na musanta yadda nake ji.
Na yi farin ciki sosai, musamman ma da aka ce sauka ce ta hadda, saboda sai wanda Allah ya baiwa iko sannan yake iya yin ta.
Yawa, saboda babu abin da ya fi Alƙur'ani duniya da lahira, shine abin da zaka yi da maka rana a nan gidan duniya sannan kuma da gidan lahira.
Manyan malamai da ɗaiɗaikun mutane da dama ne suka samu halartar gurin bikin hadda karatun Alkur'anin. An gudanar da taron ne a ranar Lahadi a unguwar Kofar Mata da ke Kano. Taron ya gudana ne ƙarƙashin jagorancin mai girma Sarkin Dawaki Mai Tuta, Alhaji Bello Abubakar.
Kowa ya sa idansa akan Allahnsa. Yawa yawa to yawa yayi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Khadija Ahmad Tahir a labaran Matashiya TV.
Kwamitin jihar Edo a ranar Lahadi ta sanar da cewa an kama wani mutum ɗaya da ake zargi yana da hannu a sace fasinjojin jirgin ƙasa a tashar Egeben a ranar Asabar. An kawo rahoton cewa akalla fasinjoji 30 'yan bindiga suka sace waɗanda ke jiran jirgin ƙasa a tashar da ke ƙaramar hukumar Egeben da misalin ƙarfe 4 na yamma. Da yake jawabi ga manema labarai kan lamarin, kwamishinan sadarwa da wayar da kai na Edo, Chris Osa Nekeri, ya bayyana harin da wani abu mai wahala da gwamnati ta taɓa gamuwa da shi. Ya kuma ƙara da cewa nan take bayan faruwar lamarin, 'yan sanda da sauran jami'an tsaro suka bazama dazuka da nufin ceto fasinjojin da maharan suka kama. A cewarsa, kakaki a ƙoƙarin da ake yi na fara haifar da sakamako mai kyau domin an kama mutum ɗaya a da ake zargi dan tawagar masu garkuwa ne, kuma ya yi bayani akan abin da ya faru. Maharan da ake zargi masu garkuwa da mutane ne sun sace tsohon ɗan majalisar dokokin jihar Edo, Fesu Edogele. Rahotanni sun ce maharan sun yi awon gaba da Honorable Obiaja Ne a safiyar yau Litinin a hanyarsa ta zuwa Benin, babban birnin jihar, daga ƙaramar hukumar Esan ta arewa maso gabas ta jihar. Tsohon mataimakin shugaban majalisar dokokin jihar Edo, Festus Ebea, ya ce an sace Honorable Obadia ne a yankin Abiaja da ke hanyar Oriondo zuwa Benin. Ya so ya bi jirgin ƙasa zuwa Ubiaja, amma hakan bai yiwu ba saboda an dakatar da aikin jirgin Abeja zuwa Abuja. 'Yan bindigan sun sace tsohon ɗan majalisar ne kwana 3 bayan maharan sun yi garkuwa da fasinjoji 32 a tashar jirgin ƙasa ta Ibeju da ke jihar zuwa Warri a jihar Delta. Festus Ebiaja ya ce iyalansa sun san an yi garkuwa da shi, an sanar da babban ofishin 'yan sandan yankin, suna fata za su kuɓutar da shi. An nemi ji daga bakin kakakin rundunar 'yan sandan na jihar Edo, SP Chidi Kwambozo, domin ƙarin bayani, amma har aka kammala haɗa wannan rahoton bai samu damar amsa kiran ba. Rahotanni sun bayyana cewa mayaƙan Boko Haram sun kashe mayaƙan ISWAP 35 bayan wani ƙazamin fada da ya ɓarke a tsakaninsu a yankin tafkin Chadi. Wata majiya ta shaida cewa rikicin ya biyo bayan wasu munanan hare-hare da mayaƙan Boko Haram suka kai ƙarƙashin wasu fitattun kwamandojin ƙungiyar biyar, musamman Abu Umaima, a maɓoyar ta ISWAP. A yayin gwabzawar da aka yi a tsibirin Tumbin Gini na tafkin Chadi, ƙungiyar Boko Haram ta ƙwace makamai masu yawa daga hannun mayaƙan na ISWAP tare da fatattakar su daga maɓoyarsu. Wata majiyar kuma ta shaida cewa ci gaba da hare-haren da ƙungiyar Boko Haram ke kaiwa ne ya sanya manyan shugabannin ISWAP suka gudanar da taro a Tumbin Murhu domin tattauna gazawar ƙungiyar wajen kai manyan hare-hare a lokacin bukukuwan Kirsimeti da kuma sabuwar shekara kamar yadda suka tsara tun farko. An tattaro cewa ƙungiyar ta ISWAP ta gaza kai hare-haren ne saboda mummunan arangama da suka yi da takwararta ƙungiyar Boko Haram. Masu kallon mu, duka-duka a nan ƙarshen labaran ya zo muku. A madadin Esther Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanta Amina Mamar Rasuwa nake cewa mu kasance lafiya.